Domin amfanarwa wa al'umma. Dama ita al'umma baki ɗaya yana daga cikin abin da ake nema a al'umma.
Daga dablahal mu'minuna mana ayoyi 10 da suke farkon nan, to ai su ne ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda a wani waje kuma yake faɗan cewa wa kuzul afwa wa bil urfi wa a'rid anil jahilina. Ma'ana wannan aya din tana dilala akan cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe abin da yake yafiya ne, ka riƙe abin da yake kyakkyawar ɗabi'a ce ta yabawa, wanda hankali ya yaba da ita, wanda shari'a ta yaba da ita. Sannan wamir bil urfi, ka yi umarni da abin da yake mai kyau ne. Sannan wa a'rid anil jahilina, ka kau da kai akan wanda ba sani ba, ka musu uzuri, ka musu hanzari cewa ai rayin sani ne ya jawo suka ga abin da suka shiga. Har ma a ƙarƙashin ayan ne aka ji manzo sallallahu alaihi wasallam yakan tambayi sayyidina Jibril cewa ya wannan ayan me take nufi? Yake cewa zan tambayi Ubangiji na ya Jibril don ma'anar wannan aya din. Bayan ya tambayi ubangijinsa sai yake ce mar abin da Ubangiji yake nufi da wannan aya din shine an tasila man kada aka, ka sadarwa wanda ya yanke maka, wa tudi amman haramaka, ka ba wa duk wanda ya hana ka, sannan wa ta'fu amman zalamaka, kai yafiya ga duk wanda ya zalunce ka. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam kenan ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa da Sayyidi Busiri yake faɗan shi a wajen ya nuna yawaituwar iliminsa, yake cewa ai faqan nabiyina fi khuluqin wa fi khalaqin a falam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fifici baki ɗayan annabawa a cikin yawan ilimi, ya fifici annabawa a wajen kyakkyawan ɗabi'u, ba su yi kusa da shi ba ko a cikin karamci ko a cikin abin da yake alkhairi ne. Da haka Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu da abubuwa da yawa da ya shafi kula da kayukanmu, da kula da iyalinmu, da kula da haƙƙin kanmu da kanmu. Domin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake faɗa cewa kowane ma'abocin haƙƙi a ba da haƙƙinsa. Shi sa aka ji Allah subhanahu wataala yana faɗa wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa, cewa ka umarni iyalinka da yin sallah, sannan ka yi haƙuri, ka yi dauriya akan haka ɗin, domin mu ba za mu tambaye ka lamarin arziki ba, don mu ne muke azurta mutane. Kenan a wannan wajen akwai ma'ana mai faɗi cikin me ake nufi da cewa ka umarci iyali da sallah. Sallah wannan wanda ake magana wacce take da buɗewa da kabbara, take cikewa da abin da yake sallama ne, wanda ake tsayuwa a yi ruku'u a taso, ko kuma sallah da ma'ana ta addu'a ne, ko kuma sallah da ma'anarta wacce in aka ɗau ma'anar sallah a cikin wajen malamai za su ce ai a cikin ma'anar sallah akwai abin da yake aikin hajji ne ma, a cikin ma'anar sallah akwai abin da yake ba da zakka ne, a cikin ma'anar sallah akwai abin da yake azumi ne, a cikin ma'anar sallah akwai abin da yake kadaita Allah ne, shaidawa da annabtan manzo sallallahu alaihi wasallam ne. To ko ma'anar da ake nufi da cewa kai sallah ya wuce wannan ma'anar ma, babu shakka ma'anar da ake nufi kai sallah ya ɗara wannan ma'anar ba. Ba wai yana nufi iya kai sallah nan da ake magana ba ne, a'a, cikin kowane lamarinka ka zama akwai jagoranci, cikin kowane lamarinka ya zama akwai ilimi a ciki, cikin kowane lamarinka akwai biyayyar Allah da manzon shi. Domin ma'anar sallah ka ɗauka iya wannan ce. Shi sa a wani waje da ya kawo wannan ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ya ku baki ɗayan mutane, ku kiyaye kanku masu imani daga abin da yake wuta ne, wanda wannan mutane ɗin ku kiyaye kanku da iyalinku da abin da yake wuta ne, wanda ita wannan wuta ɗin makamashinta babu shakka mutane ne da duwatsu. Wanda a dukkan wannan idan ya zama ba a tsaya an koyar da al'umma baki ɗaya ba, a zai ma a tafi tare, a gudu tare da ake cewa, kuma a tsira tare, to sai ya zama an samu kusuri. Kisa a duk wani majalisu, a duk wani a majalisa ko kuma wata ƙungiya, da a ce ƙungiyar ina ma tana da lokacin da ta ware wa kanta za ta karanta Ahadari ko Arba'un Hadisi, su ɗora wa kansu za su yi haka, to da he ƙungiyar ta zama ta yi tasirin da ake buƙata, don me? Da akwai ilimin addini a cikinta. Amma muddin ba ilimin addini a cikinta, to za ta dinga ganin ma mutane kamar kansu ba hula ne, tana ganin ai ita tafi wayewa ma, ita tafi cancanta ma. To ina cancanta za ta kasance lokacin da kuma aka rasa addini, lokacin da addini ya zama labari ne, lokacin da ya zama sai a wajen maulidi ne kadai muke iya ambatan manzo sallallahu alaihi wasallam, sai a wajen maulidi ne kadai za mu ga za mu faɗa manzo Allah mai kaza ne. Amma inda za ka yi mu'amala da mutum, to da sai ka raina mu'amalar nashi kuma.
Kenan ai bai yi ba abin da yi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka saukar wa innaka la'ala khuluqin azim. Ai an rawaito daga cikin abin da aka rawaito, ake cewa ai a cikin littafin Attaura da Linjila, sammaituhul mutawakkil, mun sanya masa sunar mutawakkil ne. Daga cikin abin da yake faɗa, laisa a bifazzin wala ghalizin wala yajzu bi sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yaghfir. Abin da aka rawaito daga cikin wanda suka rawaito, shi manzo sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai hayaniya ba ne, bai kasance mai ɗaga muryar shi ba ne, yana sausauto da muryar shi ne. Shi ma yasa aka ji ana ce mashi waqful janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina. Ya rasulullahi, mu'minan da kake tare da su ma su zama cikin lausasawarka kamar yadda kake tare da su ɗin nan. Haka nan a nan wajen aka faɗi cewa wala yajzu sayyi'atu bis sayyi'a, manzo Allah baya rama mummuna da mummuna. To wannan shine manzo Allah da muke so muke faɗan shi. To yanzu za a ce mu haka muke kenan? Idan an mana mummuna, labari ne zaka ji wani ya ma wani abu, a labarin ka ɗau mataki, baka gani ba, baka da shaida. Inda za a nemi shaida, to baka da shaida ko ɗaya, zai zama abun baɗin ne, amma kuma ka kafa hujja ka ɗau mataki a kai shi. Ga manzon Allah wanda shine masoyinmu na gaskiya, wala yajzu sayyi'atu bis sayyi'ati walakin ya'fu, yana yafewa ne, wa yaghfir, ya ma ce ya yafe kwata kwata. Wannan sima ce babba a ce a samu al'ummar musulmi. Dama bil haƙiƙa ba tun ya faɗi lokacin ba, na so in yi magana ne akan yafiyar manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa mai yafiya ne a cikin dukkan lamari. Ke ya kamata mu ɗora kanmu a cikin yafiya ɗin. Ki yasa wannan da yake faɗa cikin ma'anar wannan aya ɗin, a Imamu Wahab cikin ɗayan cikin ɗaliban Imamu Maliku yake cewa ma naqallahu min al-adabi aksara mimma naqallahu min al-ilmi. Yace abin da muka rawaito a wajen Imamu Maliku na ladabi, wallahi ya fi yawa da abin da muka rawaito na ladabi, ya fi yawa daga na ilimin ma. Don tsantsan yadda ake neman mu zama masu ilimi, mu zama masu ladabi ne, domin bayan an yi karatu, to idan ya zama karatun ya rasa ladabi, sai a ce ai lamarin ya zama a gurɓace ne. Aka ce duk wanda aka haramta mai ladabi, to za a ce ya koma ta inda ya zo ne kenan, bai mar amfani ba duk abin da yake tsammanin yayi, domin ladabi an cire shi a ciki. Da ka shawarar da nake ƙara ba wa kaina da sauran yan uwa shine tsayawa da zuwa karatu din, domin shi matsala ta karatu, musamman karatun iyaye mata, abu ne wanda zai warware duk wani matsalan da al'umma take ciki. Babu shakka ba wani mutum, ko musulmi ko ba musulmi ba, da yake jayayya cewa ilimi yana yaye kowace irin saɓani ne, yana kawar da kuma kowace irin damuwa ne, a lokacin da aka haɗa shi da abin da yake ladabi ne. Allah subhanahu ta'ala ya taimaka mana, kamar yadda shehin ya nema cewa kuma Palestine al'umma su mata addu'a. To wannan kuma daidai ne da abin da ya faɗi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minna. Manzo Allah ne ya ce duk wanda al'amarin musulmi bai dame shi ba, to wannan mutum fa baya tare da mu. A lokacin da musulmi ya zama damuwarsa kawai ita ce damuwa, bai damu da damuwar wasu ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ɗabi'a ce ta cewa ba tare yake da mu ba. Da haka Allah subhanahu ta'ala ya taimaki Falistinawa, ya kuma a rusa waɗanda suke masu zalunta su ne, Yahudawa, da waɗanda suke taimaka musu a duniya baki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana wannan soyayya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.